San garkuwar babu 'yan sanda. Sannan akwai dambe da alƙalin Bello da shi da hanyar tarasa. Ramadan Garba Ramadan da shi da Muhammad 'yan sanda. Dogon Messi Zazu Jabo.
A dogon Shamsu garkuwar dutse.
Wannan Najeriya, la ilaha illallah, dogon Shamsu da shi da garkuwar dutse, kai na dutse ni dai ne kana kura uba kana dutse ga dawur, la hawla wala quwwata illa billah, dan ba gyara. Dogon Messi ya ruga uba, gani gani ya buga kai ne da kasa, wallahi dan galaji ba kai ma ban baka ba, gani gani ya buga kai ne da kasa, tuntuni na mu uban nan kai, la ilaha illallah. To
To masu kallon mu, ga dai Bahagon Ali Kansilan can yana ɗaga hannu yana cewa kowa ya faɗi masu kallon mu. To masu kallon mu, ga kuraye nan yana yi wa dogon Mesin liƙi masu kallon mu. To nan kuma DPO ne kan giwa, shi ma ya jawo Bahagon Alkansila, gashi nan yana ƙoƙarin ya liƙa mai kuɗi masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai DPO kan giwan nan yana liƙa mai kuɗi masu kallon mu. Ya kalli kuraye ya ce mai wai su ɗaure da shi da dogon Messi da kuma Bahagon Alkansila. To masu kallon mu, ga dogon Messi nan, sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyar ya ɗauko waƙarsa, ga kuma kurayen nan yana liƙa masa kuɗi masu kallon mu, ga kuma kurayen nan a gaban dogon Messi masu kallon mu.
Gida ya riga ya ɗauki harama. Gobe kamar yanzu idan Allah ya kai mu, Ramadan Garba Ramadan ya sauka, ɗan Najeriya Ebola ya sauka, Sha'aban ya sauka, Dogon Mai Takwasara ya sauka, Alƙalin Bello ya sauka, Aljanin Muhammad Nasarawa ya sauka, Muhammad Zayyani ya sauka, Ba'anasa garkuwa babu 'yan sanda ya sauka, kai da dutse ga dawur ya uban nan kai, gashe ka na dutse, gashe ka na dutse, na haula wala quwwata illa billah. Za a zuba a kwashe wallahi, ga Tony, ga Cibi, ga Aminu Kaura Goje, ya uban nan kai, 2024 ya isa mai rabo.
To masu kallon mu, Ciyaman Aminu Nasta kenan yake.
Jamilu maganin da injin yaro, zuciya ba ki san zama ba aiki da ƙasar mun faɗa musu in yabo. Wannan kai ga babbar Bisa kada mutan Nasarawa ga Umar Fiyari ya uba, la hawla wala quwwata illa billah, kai safara ba ka yaki.
Ai ban da shi wurin magana. To masu kallon mu, kun ji abin da Ciyaman Aminu Nasta yake faɗa na wato mai tafiyar da wannan ƙungiya ta Minista Traditional Boxer Katsina State of Nigeria.
Gobe idan Allah ya kai mu sabon da magana dan sai inna aljanin Muhammad Nasarawa ga nan kungiriya dan Muhammad Zayyani ga garkuwar kurma dina mai bakin hali, wala hawla wala quwwata illa billah, da shi da yarba gona Ebola za a yi ba ka sai yan banza.
To masu kallon mu, ku dai biyo mu mu ga yadda za ta kasance. To masu kallon mu, da fatan an kwana lafiya daga ɓangaren arewa, shi kuma mai farin wanda ayya ya masu kallon mu, wallahi ɗan Bahagon Sha'aiken ya hallaka wannan shagon na ɗan ɗan digiri masu kallon mu. To masu kallon mu, ga Bahagon Sha'aiken can ya tafi gurin mai gidan shi ko kuma ya masu gidansu Sadiq da kuma Zakiru suna yana musu godiya.
Sannu na yau da na gobe, sannu maganji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale magan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kale na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da goro.
Na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Wanda aka buge wanda ba su gida kuma ya wanke hannunsa. In ji Alhaji Nasiru Wambai, dambe ne na biki wanda muka fara tun jiya, aka cire dambe guda biyar, wanda yanzu dambe guda uku ne ya rage a ƙasa. Damben biki na Alhaji Nasiru Wambai na Jamawa.
Ayya, shagon Alƙalin Bello.
Shagon Alƙalin Bello daga hannun ka ɓangaren Jamus da gashe ka shagon Ali, shagon bata je ba, daga hannun ka ɓangaren kudawan dambe, gashe ka na haro ba su ruwa dambe. Baki da suka jiro za a fara buga dambe tun gobe idan Allah ya kai mu. Jibi ma akwai ɓataccen dambe.
To masu kallon mu, kun dai ji wannan wasa tsakanin shagon Alƙalin Bello da kuma shaƙen bata je mu ba, wanda garkuwan wanda ake lakabi da garkuwan bata je mu ba shine mai yalan wando daga ɓangaren kudu, mai jan wando mai jabbeza, mai jabbezan kuma shine shagon Alƙalin Bello daga ɓangaren arewa.
Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, dambe Warriors dambe ne na kamfani, ba dambe su Aminu ɗan auta ba ne. Duk wanda ya san zai zo gidan dambe ba zai biya kuɗi ba, a to riƙe kuɗinsa, wanda zai biya ya shiga ₦1,000 ya sai tiket. Wannan mutane suna zuwa da ma'aikatansu kamar yadda ake a kowace jiha, babu wani wanda zai tsare musu gate, su za tsare kayansu. To kar ka ce ka zo ka yi faɗa da su a bakin gate, ba damben mu ba ne ba. Ka dai da kun shirya za mu raba su sai su fita su a ba su 3,000.
Wannan wasa nan masu kallon mu, ana kowa yana ƙoƙari ya ga yayi nasara akan ɗan uwansa.
Yawwa, in ma ba su buga ba lokacin da mu za a ba su 5,000 5,000 su tafi su sha ruwa. Musa wanda za su buga damben su buga. Allah ya uba Musa an yi formatin sai an yi sabon da na haɗe sa. Kai, la ilaha illallah, kai shaƙe, kai shaƙe, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha.
Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi shagon Alƙalin Bellon ya hallaka shaƙen bata je mun ba, wanda ake wa laƙabi da garkuwan bata je mun ba. Masu kallon mu, wallahi tallahi gashi nan a shafa zai kewaya da shi.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can ɓale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar ‘yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba ba na fura ba. Dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza, bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba. In ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba. In ka ji an yaba damben mutum a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takkiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahabukaci.
15 wanke hannunsa ga saka Alhaji Nasiru dan da kwa, dan da kwa iyakar dambe, dan da kwa iyakar dambe, sai ce baban yan rauni, dan da kwa iyakar dambe.
Ai tsaiwarka. To masu kallonmu, ga wasa nan an take an raba rana, shi ma na kuɗi na kuma murnar bikin wato wani ki a arewa wanda yake da suna Alhaji Nasiru Wamboyi na jihar Katsina, wanda aka sa wa wannan wasa kuɗi masu kallonmu.
Sai garkuwar dutse ga dawo, shi ne mai kai. Wala hawla wala quwwata illa billah. Na nesa da bugu ka kallo ga damban nan, garkuwar dutse, babu alkansila, garkuwar dutse, babu alkansila. Wala hawla wala quwwata illa billah.
Wasan zakakon Sanin Gurmaɗa da garkuwan Musa Kaduna ya ɗaya daga cikin wannan wasa shi ma wanda aka buga jiya.
Wallahi jama'a sun shiru. Na rantsa da Allah, kudawa na kuka, gurma na sun ta gudu, da koko bai sai ya sanya gilas.
Yau kuma gashi an ƙara haɗuwa an yi da shagon Alƙanin Bello da shaƙen Mai Takwasara, wanda shagon Alƙanin Bello ya kashe shaƙen bata je mun ba, wanda ake wa laƙabi da garkuwar bata je ba na kudu.
La hawla wala quwwata illa billah. Da koko bai sai ga shekara koko bai sai kai garkuwar dutse ga dawo, ga damban nan, garkuwar dutse ga dawo, babu alkansila. Wannan damban nan neman fansa.
Yau kuma gashi yanzu ma an ƙara haɗawa tsakanin Bahagon Ali Kansila da kuma garkuwan.
Wallahi kai gudu ka tafi ko ta ware ko ta ware ne, garkuwar dutse ka tafi. La ilaha illallah, ya fita wa fa kan da dutse. Na rantsa da Allah yanzu za a yi damban. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ga damban nan, ga shekara bokiti, ga shekara bokiti. La hawla wala quwwata illa billah.
To masu kallon mu, wallahi Bahagon Ali Kansilan ya buɗe mai wuta masu kallon mu, amma shi ma ya so ya kai mai hari.
Wa inna ilaihi raji'un. Garkuwar dutse, wala hawla wala quwwata illa billah. Ga damban nan, dan bangi. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. La ilaha illallah.
Ya masu kallon mu, wallahi garkuwan dutsen ya hallaka Bahagon Ali Kansilan masu kallon mu. Wannan wasa kuma da dukkan alamu kowa yana iya kashe kowa, amma garkuwan dutsen ya ƙara yin nasara akan wato Bahagon Ali Kansilan.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza, bolo kowa shi ya kawo.
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan abdu, sanu da fama Badar da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san halin kanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
Inda da hirana da dame dawa Najeriya de kwa da gaba.
Wanda ya yi dama da fama kuma ya koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabar da bawan sarki tare da kuma kiɗa ne na dan ana ba wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa kwata ci za ci yaƙin dambe ce shagon bakur shagon mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya ya dai zaka duniya kamar bai zo ba kamar dai zuwan.